A ci gaba da gabatar da shirin raba miliyoyin al'ummar da ke rayuwa a yankin Gaza da gidajensu tare da gabatar da samun musu da sabon matsugunin da za su koma, shugaban ƙasar America Trump ya ayyana ba da diyyar dala 5,000 kwatankwacin naira miliyan 7,656 a matsayin diyya ga duk wanda ya amince da barin yankin na Gaza har na tsawon shekara 10 kafin ya dawo. An ayyana hakan ne domin ƙara bunƙasa yankin da samar masa da hanyoyin ci gaba, yayin da masu gabatar da aikin suke sanya ran samun zuba jari daga ministan suke sanya ran zuba hannun jari daga yarima mai jiran gadon ƙasar Saudiya Salman bin Abdulaziz, yayin da ake yunkurin ayyana sunan manyan hanyoyin da za su sada babban aikin da ake yi da sunan Muhammad bin Abdulaziz a hukumance. Sai da har zuwa wannan lokaci ƙasar Saudiya ba ta fito ta ayyana goyon bayanta akan yunkurin raba Falastinawa da yankunan nasu ba, yayin da ƙudurin yake samun ci gaba daga mahukuntan cikin ƙasar Amurka a gwamnatin shugaban ƙasar na yanzu, wato shugaba Donald Trump. Jami'an da ke gudanar da bincike a rukunin sojojin ƙasar Isra'ila na IDF na ci gaba da bincike akan wani soja da aka samu ya rasa ransa a yammacin Gaza biyo bayan ƙaddamar da shirin mamaya da sojojin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da yi a halin yanzu. Zuwa yanzu hukumomi a ƙasar Isra'ila sun tabbatar da adadin sojojin da suke kamuwa da lalurar cutar damuwa da sheƙe kai a cikin rukunin sojojin ƙasar Isra'ila da ke bakin daga ya kai adadin mutum 1,135 tun farkon fara yaƙin 7 ga watan Oktoba wanda Hamas ta kaddamar akan zirin akan mahukuntan ƙasar Isra'ila. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ayyana gabatar da wani binciken gaggawa akan wani babban jami'in doka wanda aka harbe har lahira a wani yanki na Lviv wanda yake cikin ƙasar ta Ukraine. Ƙasar Ukraine da Rasha dai tun biyo bayan yaƙin da ya barke a tsakanin ƙasashen tsawon shekara 2 da wasu watanni sun jima suna zargin juna da nuna juna yatsa biyo bayan ci gaba da ake samu da tashin harbe-harben bindiga a wasu yankuna na ƙasar, yayin da ake bin manya-manyan mutane 'yan siyasar ƙasar ake ci gaba da tura su zuwa lahira. Kawo yanzu dai ana dakon sakamakon bayanan da binciken zai wallafa akan waɗanda ke da alhakin kashe babban jami'in na ƙasar Ukraine. So amma a ɓangare ɗaya, biyo bayan har-haren da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da ƙaddamarwa a yankunan Gaza wanda ya jawo rasa ran Abu Ubaida mai magana da yawun bakin ƙungiyar Hamas, tare da baya-bayan nan ma hukumar ta Hamas ta tabbatar da rasuwar Muhammad Sinwar. Zuwa yanzu dai mahukuntan ƙungiyar ta Hamas dakarun su fitar da sanarwar cewa duk wani soja da yake cikin zirin Gaza a halin yanzu ba shi da sauran kariya, sannan ba shi da kwanciyar hankali, domin a kowane lokaci mayaƙan na Hamas suna ci gaba da farautar rayuwarsa. So amma a cikin wani jawabi da yake fitowa daga kafar Al'arabiya, shugaban ƙasar Amurka Trump ya ayyana cewa nan ba da daɗewa ba za a kwashe dukkanin Falasɗinawan da ke rayuwa a yankunan Gaza domin a canza musu gurin zama baki ɗaya. Wannan jawabi da ya biyo bayan shirye-shiryen da shugaban ƙasar na Amurka ke yi na ayyana ba da diyyar dala 5,000 kwatankwacin naira miliyan 7,656 a matsayin diyya ga duba Falasɗinin da ya amince ya bar zirin Gaza ba baki ɗaya ba kamar yadda suka ayyana na tsawon shekara 10 domin sake gina birnin kamar yadda suka ayyana.